Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara kashi na 10. Habiba ta shiga familin Alhaji Sale ba wai dan tana son Alhaji Muktar ba. Sai dan kawai ta nuna duniya ita ma fa ta shiga familin masu arziki. Da haka a zaman su da Muktar na farko farko san babu daɗi. Haka tsakaninta da matan 'yan uwansa ma babu wata sakewa. A hankali kuma ya riƙa sauyawa har Allah ya bata haihuwa. Sai ta haifi ɗa namiji na farko, wato Nabil. Yanda Hajiya Zulaiha mama, wato matar Alƙali Bello, ta riƙa janta a jiki yasa ta sake da ita, suka dinga mu'amala da ita fiye da kowace mace a gidan. Duk wannan tsayin lokacin bai sa ta manta da gabar da ke tsakaninta da aminiyarta ba. Diyan da Harira ta so su shirya, abin ya gagara. Dan ba su ta zo gidan ba ta mata wulakanci. Ba dan tana jin daɗin abin da ke faruwa a tsakaninsu ba, amma dole ta haƙura. Ta daina shiga sabgar Habiba kwata-kwata. Domin a lokacin ta haifi Nabil ta zo mata barka, amma ba ƙaramin tozarci suka mata ba ita da ƙanwarta. Har da gurin riga ta haihuwa da ta idan a lokacin Harira ba taɓa samun rabo ba. Suleiman da kansa ya hana Harira sake shiga sabgar Habiba. Dan ba zai iya bari kullum idan ta je ta da masa da kuka ba. Sannan kuma ta daɗe kafin damuwa da ke ranta sake ta. Sai da Harira ta shekara 5 da aure kafin ta samu ciki, wanda sosai hakan ya faranta ran Suleiman da danginsa. A ɓangaren ta ita ma ta ji daɗi sosai samun rabon da ta yi. Duk da dai Suleiman ko danginsa ba su taɓa damuwa akan hakan ba, amma gorin take sha a wurin Habiba da wasu daga cikin ƙawayensu yana damunta. Dan a lokacin Nabil har ya kai shekara 5, amma har a lokacin bata ƙara haihuwa ba. Cikin Harira na wata 8 tafiya ta kama Suleiman zuwa Lagos. Akan wasu kayansu da suka makale shine zai je dubawa. A hanyar sa dawowa ne ya haɗu da mummunan hatsari, nan take Allah ya karɓi abinsa, sai ga wasu aka kawo gida. Mutuwar Suleiman ta yi matuƙar girgiza zukata, musamman ahalinsa da matarsa da ke tsananin ƙaunarsa. Sai dai bayan da za a yi, dai da ka so ka san mutum baka saka hana shi tafiya ba idan lokacinsa ya yi. Haka suna ji suna gani aka masa sutura aka kai shi gidansa na gaskiya. Iyayen Suleiman sun shiga tashin hankali domin kuwa ba ƙaramin rashi suka yi ba. Suleiman ya kasance mutum ne nagartacce mai shiga ran al'umma saboda kyawawan halayensa da iya mu'amala da mutane. Habiba ta je ta yi wa iyayen Suleiman gaisuwa, amma bata ko kalli inda Harira take ba bare ta yi mata gaisuwa. Mutanen gidan su ma duk sun zo gaisuwa saboda akwai alaƙar zumunci tsakaninsu da gidansu Alhaji Wada. Harira ta shiga matuƙar damuwa, ga tsohon ciki abin tausayi. Duk ta bi ta rame domin kuwa bata ci bata sha sai kuka. Tunda aka rasuwa take fama da rashin lafiya. Ga damuwa da ba a san mace mai tsohon ciki ta riƙa shiga irinta. Wannan dalilin ne ya haifar mata da hawan jini, aka yi ta zarya da ita zuwa asibiti. Sati Suleiman bi da rasuwa ta tashi da matsananciyar naƙuda da ta kwana ta yini bata haihu ba. Ganin tana ta shan wahala ta kasa haihuwa, sai kawai aka yanke hukunta a mata CS. Ba ɓata lokaci ba Malam Musa ya sa hannu aka shiga da ita. An yi aiki cikin nasara, aka fito mata da ƙaton ɗanta namiji. Sai dai ya sha matuƙar wahala, don haka bai zo da cikakkiyar lafiya ba. ‘Yan uwan Suleiman sun yi farin ciki da samun wannan madadin Suleiman ɗin da suka yi. Dan nan take Alhaji Wada yawa yaro huɗu ba da sunan mahaifinsa, wato Suleiman. Sai dai murnarsu ta koma ciki a washe gari da aka tashi da mutuwar jaririn da Harira ta haifa. Sun shiga matuƙar damuwa, sai dai bayan da za su yi, haka Allah ya karanta, dole suka ɗauki ƙaddara suka haƙura. A wannan lokacin Harira sai ta zama kamar zautacciya. Domin ko ba ƙaramin so take yi wa mijinta ba. Lokacin da ta rasa shi ta shiga tashin hankali da har yanzu bata fita ba. Sai da ta buɗe ido ta ga ɗan Suleiman da ta haifa, sai take jin sauƙin damuwar da ke ranta. Ko ba komai za ta riƙa kallon fuskar Suleiman a kansa. Haka yasa take wa yaron matsananciyar soyayya take jin ta har tsakiyar ranta. Sai dai yanda ka kai ga son wani abu, idan Allah bai karanta za ku rayu da shi ba, bayan da za ka yi sai haƙuri. Haka ta gama jinyarta ta warke bayan 40 ta koma gidansu da zama. Ranar da za ta tafi sun sha kuka sosai ita da maman Suleiman da ƙannensa. Haka suka rabu ba wai dan suna so ba. Haka Harira ta ci gaba da rayuwa a gidansu. Sosai ta ƙara yin sanyi akan sanyinta take da shi na da. Ta zama wata shiru-shiru da ita. Tun bayan gama takabarta mutane suka fara fitowa neman aurenta. Wasu saboda dukiyar ta gada a wurin mijinta, wasu kuma tsakaninsu da Allah suke santa. Amma duk babu wanda ta ba dama. Da aka matsa mata sai ta sa wa iyayenta kuka, haka dole suka ƙyale ta, aka ce a bari ta ƙara warewa. Dukiyar da Harira ta gada ta ta ɗanta da aka raba gado ba kaɗan bace. Hakan ba ƙaramin ƙuntatawa Habiba ya ba. Ganin dai dole a komai sai Harira ta fita yasa ta ƙara ƙullatar ta. Domin ko kuɗaɗen ta mahaifinta ya zuba mata su a kasuwanci. Sannan ya nema mata makaranta, ta ci gaba da zuwa makaranta tana karantar kasuwanci domin ta sami ilimin da za ta juya dukiyarta da kanta. Sosai hakan yana mata daɗi domin yana ɗebe mata kewa. Hankalin Harira da nutsuwarta har ma da tausayinta ya sa Hajja ta ji sha'awar shigowarta cikin ahalinta. Sai duka yaranta suna da aurensu. Alhaji Baba a lokacin matansa biyu. Kamar Alƙali Bello ya shiga zuciyar mahaifiyarsa. Kawai sai je mata da shawarar neman auren Harira. Tun bayan gama takabarta ake ta so ya magana. Sai dai ya bata ta ƙara sakewa ne saboda kowa sai ta shiga tashin hankali. Lokacin da yake wa Hajja magana ta ji daɗi sosai. Ta sa masa albarka domin kuwa abin da ke ranta ne dama. Ba wani ɗauki dogon lokaci ba suka je wa mahaifinta da maganar. Na ya ba su izinin neman ta, tunda ita take da ikon zaɓar kanta miji yanzu. Sai da aka yi ruwa rana kafin ta amince, da taimakon shawarar iyayenta da suka yi mata shawarar auren mutum kamar Alƙali Bello.
Domin kuwa mutumin kirki ne mai tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. Ba wani ɗauki lokaci ba aka gama komai aka ɗaura aure, sannan aka saka ranar tariya sati ɗaya. Habiba da Hajiya Zulaiha ba san da magana ba sai da aka gama komai na neman auren. Hakan kuwa ba ƙaramin tada musu hankali yayi ba. Wace irin masifa ce wannan? Me yasa kaddara dole sai ta haɗa ni da wannan matan ne? Habiba ta faɗa lokacin da ta samu mama a ɓangaren ta a haukace kamar ita za a wa kishiyar. Ai ba ke kika ga masifa ba Habiba, ni na ganta. A ce wai ni malam da Hajji za su haɗa baki su munafunta? A ce har ya fara neman aure ban sani ba? Sai da komai ya kammala ɗaurin aure kawai za a yi sannan a faɗa min dan an ma raina min hankali? Mama ta faɗa cikin ɓacin rai da aka san kowace mace ke nunawa idan za a mata kishiya. Ke za a kawo kishiya, ni kuma wacce da na tsana fiye da komai a duniya, wacce ta ƙwace min farin ciki na, wacce ta shirye min gabana ta hana ni ci gaba ta kowace irin fuska tun ƙuruciyarmu. A komai sai ta zama sama da ni, a komai sai ta fi ni samun nasara. Ita ce a yanzu ma za a kata mu yi rayuwa a gida ɗaya a cikin ahali ɗaya. Dole a kira yarana da nata ƴan uwan jini wata rana shine abin da na tsana. Na tsani kowace irin alaƙa ta haɗa ni da ita. Na tsani duk abin da zai haɗa mu zama inuwa ɗaya da ita. Kin ga kenan ciwon da nake ji ya ninninka naki. Habiba ta ƙare magana cikin ƙona da zuciya take mata, har da ƙwallo da ta zubo saboda tsabar masifa da ta sa a ranta. Duk da Habiba da Hajiya Zulaiha suka tsani wannan auren, to sai da aka ɗaura shi. Bayan da za su yi, domin kuwa ba za su iya canza hukuncin Allah ba. Bayan sati ɗaya Harira ta tare a gidan mijinta. A fatan da aka ware mata ta ci gaba da karatunta a nan. So Habiba ke nuna mata tsara har kowa daga cikin familin ya fahimta. Domin kuwa ba ta iya ɓoye ƙiyayyar da take mata ko a gaban waye. Hajju ta yi ƙoƙarin ganin ta shirya tsakaninsu amma abin ya gagara. Sai dole kawai ta haƙura ta ƙyale ta. Sai ya zama da tamkar ita ce kishiyarta domin ta fi mama kishi da ita. Duk da ita ma tana matuƙar kishi da ita domin ko yaranta ba ta bari su raɓe ta. Hakan bai damu Harira ba domin ita yanzu rayuwar ma duka duka ba ta ɗauke ta a bakin komai ba. Tunda ta rasa mijinta mai ƙaunarta sai komai na duniya sire mata. Rayuwarta ta ci gaba da yi tana kuma ci gaba da zuwa makaranta. Tana kuma ƙoƙarin sauke nauyin aure da ya rataya a kanta. Tana kuma kyautata surukarta shi yasa take son ta. Tun da ta zo gidan Jabir yana ƙarami amma haka Allah ya haɗa jinin su. Yana son ta, ita ma tana ƙaunarsa sosai. Don haka sai ta ja shi a jiki take yawan kyautata masa. Nabil ma yana son zuwa wurinta amma mamansa ba ta bari dan har dukansa take idan ya je wurin. Ba ta daɗe a gidan ba ciki ya sake bayyana a jikinta. Sosai ta yi farin ciki da hakan saboda za ta ƙara haifar wani ɗan. Lokacin da cikin ta isa haihuwa ta haifi ɗanta ya zo ba rai. Ta shiga damuwa sosai amma dole ta haƙura ta ɗauki ƙaddara. A cikin shekaru 3 da ta a gidan Alƙali Bello ta haifi yara uku kuma duk suna komawa. Wanda hakan ba ƙaramin damuwa ya haifar mata ba. Ga habaicin da Habiba take mata tana faɗa cewa muguntar da take cikin zuciyarta ce Allah yake hukunta ta da haka. Ba ta kula ta da ta tana faɗa maganganunta. Tana cikin wannan halin ne wani cikin ya sake bayyana a gare ta wanda ta ƙwalla fara a kansa sosai. Sai dai kullum cikin fargaba take. Haka ta cigaba da renon cikinta cikin fargaba har ya isa haihuwa. Kusan tare suka haihu da Habiba. Harira ce ta fara haihuwa a wannan karan sai ta haifi ya mace kyakkyawar gaske. Saɓanin haihuwarta ta baya da duk maza take haihuwa. Sosai ta yi farin ciki da murnar samun karuwar da ta yi. Haka masoyanta ma sun taya ta murna. Zuwa wannan lokacin ta gama karatunta ta ƙara samun wayewa da gogewa. Inda ta karɓi ragama kula da dukiyarta da taimakon mijinta da kuma yayansa Alhaji Babba. Kasuwancinta yana ta tafiya domin kuwa shaguna aka buɗe mata a kasuwa ake siya mata da suturu tun da kan na maza, mata, yara da ƙanana. Hakan da Habiba ta gani sai da ta kusan haɗiyar zuciya saboda tsabar baƙin ciki. Ita ma ta ƙara haihuwar ya mace bayan shekara 7 da ta kwashe bata ƙara haihuwa ba. Tun da Harira ta haifi ‘yarta aka saka wa yarinyar sunan Hajjo wato Safiya da ake kira da Hanan. Jabir ya tare a ɓangaren ta ake kulawa da Hanan. Ko ƙuda baya son ya taɓa ta. Duk da kasancewar shi miskilin yaro mara fara'a kuma yana da ƙanne mata, amma baya nuna musu yadda yake yi wa Hanan. Haka suke shan rigima shi da Nabil da yake zuwa ba tare da sanin mominsa ba. Shi ma yana zuwa don ya ɗauki Hanan ɗin da take da farin jini sosai a wurin yara da manya. Rigima sosai suke yi akan sai Jabir ya ba Nabil ita shi kuma sai ya hana shi. Sai zauna ya ta kuka har sai Ammi ta lallaɓa Jabir ɗin akan ya bashi ita. Wanda suna fita daga sashen Ammi zai tara Nabil ɗin ya masa dukan tsiya da kuma masa kashe kar ya ƙara zuwa wurin bebinsa. Haka zai sha kukansa ya share ko momin ba zai faɗawa ba. Saboda ya san in ta sani duka za ta yi masa domin ko shiga sashen ta hana shi. A hankali rayuwa ta cigaba da shuɗewa abubuwa suna ta sauyawa. Hanan ta girma ta kuma yi wayo. Sai da larura ta rashin lafiya da aka fuskanta tana fama da ita wato asma. Tun tana yarinya aka gane tana fama da ita. Amina matuƙar kiyaye duk abin da zai taso mata da ciwon domin ko tana shan wahala. Shekarar Hanan 4 Jabir ya tafi New York karatu. Bayan shakuwa da sabo da suka yi sosai da Hanan. Shi ma a nasa ɓangaren haka ya tafi yana kewarta da kuma sauran 'yan uwansa. Bayan tafiyar Jabir ne Nabil ya samu damar ɗaukan Hanan babu mai hana shi. Musamman ma idan aka yi su makaranta duk da shi yana ɓangaren sakandare ne. Amma ka zai ta yin zariya a wurinta. Tsananin kulawar da yake bata shi ya haifar da shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Har ta manta da Jabir ɗin take rigimar neman sa wasu lokutan. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗewa suna ta girma suna ƙara wayo.
A hankali mami ta cusa wa Aminatu aƙidar tsanar Ammu da Hanan, amma ta kasa samu a wurin Nabil. Duk sanda Aminatu ta gansu tare da Hanan ko a makaranta ko a gida, sai ta faɗa momin su, inda momin za ta ta masa faɗa lokacin kuma ta rake shi. Lokacin da Hanan ta gama primary school ne suka shirya tafiya Katsina. Amma da kakanninta, wato Malam Musa da Salamatu, domin su gano dangi. Ana gobe za su tafi ne ciwon Hanan ya tashi. Sakamakon tura ta da Aminatu da Bilkisu suka yi babban kicin inda ake girki suka rufe ta, kuma ga hayaki. Babu wanda ya san tana ciki har sai da ta suma. Sai da Nabila ne mata bai ganta ba ne, sai ya tambayi Asiya. A nan take faɗa masa cewa ta ji Aminatu suna cewa sun kulle ta a janar kicin inda yan aiki suke. Da gudu ya je ya buɗe, yana ganta a sume, ɗauko ta aka yi asibiti da ita. A ranar sai da ya musu dukan tsiya. Shi kuma ya sha zagi a wurin momi. Wannan dalilin ne yasa aka fasa tafiyar da Ammi suka tafi akan za ta je daga baya. A hanyar su tafiya ne suka yi hatsari. Allah ya karɓi rayukansu gabaki ɗayansu. A dace kawai ta tsira, amma ta sha matuƙar wahala kafin ta warke. To sai Harira da sauran dangi suka shiga tashin hankali. Wannan rashi da aka yi ya taɓa kowa. Dama tun babansu Malam Musa ya rasu, sai mahaifiyarsu kawai da ɗan uwansa Malam Sani. Tawagan su zuwa yara da suka rage a can zango, yanzu kuma ga rasuwar Malam Musa da matarsa. Wannan rashi da Harira ta yi bai sa Habiba ta mata gaisuwa ba, har sai da mamansu ta zo sanya ta a gaba kafin. Zuwa nan lokacin da abin da Habiba za ta yi daina ba Harira mamaki. Da haka bata damu ba, kawai ta kanta take yi. Bayan kuma ya lafa ne ta ci gaba da riƙe ƙanwarta har ta aurar da ita ga mutumin kirkin da ya fito neman ta. Tsakanin Nabil da Hanan sun shaƙu sosai. Tun shaƙuwa tana matsayin shaƙuwa kawai har ta juya ta zama zazzafa soyayya da bata kama su da sauƙi ba. Lokacin da Habiba ta fahimci halin da Nabil yake ciki akan yarinyar Harira, har kuka sai da ta yi na baƙi cin yadda kaddara take ta liƙa mata Harira a koda yaushe. Da haka sai ta sha alwashin cewa ko da sama da ƙasa za su haɗe, to ba za ta bari Harira ta nasara akan ba a wannan karan. Bangaren Jabir kuwa, tun da ya tafi bai dawo ba sai da ya kammala masters ɗinsa. A lokacin ya zama ƙwararren likita da ya kwasa kusa da dama a fannin likitanci. Lokacin da ya dawo, ya dane ɗaukin yadda zai ga Safiyansa ta koma. Sai da lokacin da ya dawo ɗin sai tare da ita a matsayin mara jin magana da tsaurin ido da ba ta raga kowa. Ya kuma samu zazzafin soyayya ta kulli tsakaninta da Nabil, wanda ba ta jin kunya faɗa tana son sa ko gaban waye kuwa. Bata ita zana yarinya a kansa ba. Kuma a lokacin ba wani girma ne da ita ba, duka duka bata fi shekara 15 ba, don a lokacin tana SS1 ne. Waɗannan halaye da ɗabi'u da rashin jin magana da ya same ta da su, shi sa waccan shaƙuwa da soyayya take tsakanin su sai ta canza. Domin kuwa hukunta ta yake matuƙar ta ba daidai ba. Gashi dama can ba shi da fara'a. Hakan yasa Hanan take matuƙar jin haushinsa. Domin ita duk wanda zai hana ta sakewa to ba ta haɗa hanya da shi. Ga wani irin kallo na tsana da yake mata ko kuma ta kira shi na kyama da yake yawan yi mata duk sanda suka haɗu. Wannan ne dalilin da yasa ba ta son shi ko kaɗan. Bayan dawowar Jabir, ya fara aiki a babban asibiti, a gefe kuma yana kasuwancin shi. Dan bai tsaya aikin gwamnati kawai ba. Bayan wani lokaci kuma ya gina haɗaɗɗen asibitin shi da taimakon mahaifinsa, inda ya ɗauki ƙwararrun ma'aikata suka fara aiki a cikinsa. A ɓangaren Hanan kuma ta zama 'yar jarida, dama shine burinta. Hakan yasa bayan sun gama secondary school ta zaɓi fannin da take so ta ci gaba da karatu a kan shi. A gefe guda kuma soyayya da Nabil tana ƙara ƙarfi. Har ta kammala karatunta cikin nasara ta fara aiki a wani gidan rediyo. Da yadda Momi ta yi ta raba Nabil da Hanan, abin ya gagara. Ta sha zuwa sashen Amma ta mata gargaɗi da cin mutunci, amma ko kallo bata ishe ta ba. Ta sha yin kuka an ta tuna da suka taso tare da Harira. Amma ta fita komai na rayuwa, a ƙarshe ma ta yi mata cin amana da ta sa ta kasa yafe mata. Kadara ta sake haɗa su a zuri'a ɗaya. Yanzu kuma kawai sai ɗan da take so ta ɗora duk wani burinta a kansa zai lalace akan 'yar Harira. Shi yasa bata hana su auren ba da aka nuna mata iko akan shi. Sai kawai ta kalle su ta nuna musu nata ikon ta hanyar sanya Nabila sakar musu 'yarsu a ranar da aka ɗaura auren. Ya je mata sallama ta bashi wannan umarnin. Abin da ya faru a wancan ranar shine bayan an kai amarya ɗakinta, Nabil ya gama shirinsa cikin farin ciki zai mallaki abin da zuciyarsa ke tsananin so da ƙauna. Duk da jikinsa yana yin sanyi idan ya tuno cewa babu sanya albarkar mahaifiyarsa a cikin wannan auren da aka ɗaura. Amma yana fata wata rana komai ya wuce, Momi ta so Hanan kamar yadda take son sa. Bayan sun fito, abokanansa na jira su raka shi sayan baki. Wurin Momi ya nufa domin yi mata sallama da neman albarkarta. Da sallama ya shiga falon bai samu kowa ba, da haka sai ƙarasa bedroom ɗin ta yi knocking. Sai da aka bashi umarnin shiga sannan ya shiga. Zaune ya same su a bakin gado ita da ƙanwarta Sakina. Gaishe su ya lokacin da ya zauna a saman kafet ɗin da ke shimfiɗa a gaban gadonta. Bata ko kalli inda yake ba, sai ma fuskar ta ƙara haɗewa babu alamar fara'a a cikinta. Umma Sakina kamar da suke kiranta ita ce ta amsa masa ba wata sakewa ita ma. Momi, ni zan tafi, ina roƙo don Allah ki haƙuri ki yafe min. Sannan ki saka min albarka ko dan in samu zaman lafiya mai ɗorewa da matata. Nabil ya faɗa a raunace, hawaye na zuba daga idonsa. Duk da Habiba ta ji tausayin ɗan nata, amma zuciyarta ta yi bushewar da ba za ta iya janye ƙudurinta ba. Da haka sai ta kalle shi ta ce, "Ka gama? Na ce ka gama, Nabil?" Kai gyaɗa mata dan ya kasa yin magana. Amshi nan.
Ta faɗa tana miƙa masa wata takarda da bairo, fuskar ta babu alamar rahama. Amsa ya hannunsa na rawa ya ce, "Momi, me zan yi da wannan?" Fargaba ce fal a cikin ran Nabil, yana ta kallon mominsa da jiran ƙarin bayani. Momi ta kalle shi ta ce, "A matsayina na mahaifiyarka nake baka umarni ka saki matarka Hanan saki uku yanzun nan. Idan kuma ba haka ba zan tsine maka, kuma nonona da ka sha ban yafe maka ba." Karkarwa hannunsa ya fara yi, ya saki takarda ya fashe da wani matsanancin kuka. Ya rarrafa ya riƙe kafafun Momi, ya buɗe baki zai fara roƙonta. "Momi, dan Allah ki." Katse shi ta hanyar cewa, "Idan ka buɗe baki ka roƙe ni akan wannan ban yafe maka ba, Nabil." Ƙasa ya kwanta yana ta rera kuka mai ban tausayi. Amina da ke laɓa a bakin ƙofa sai ta ji wani irin tsananin tausayin yayanta ya kama ta. "Kana ɓata min lokaci, Nabil, ko ka zaɓi tsinuwa ta akan rabuwa da wannan matsiyaciyar yarinyar?" Momi ta faɗa a fusace. Da sauri yake girgiza mata kai dan ya kasa yin magana. Nabil Allah ya a firgice riƙe hannunta yana kuka yana faɗin, "Karki haka Momi, zan sake ta." Shiru ta yi, duk dama ba ƙarasawa za ta yi ba. Ta ne don ta sa shi aikata abin da take so. Yana kuka mai taɓa zuciya ya rubuta mata saki uku ya jefar da takardar. Ɗauka ta ta duba ta tabbatar kafin ya miƙe ta ce masa, "Ka je yanzu ka bata ta tattara komai ta koma wurin munafukar uwarta. Kuma sannan idan ka sake ka faɗa abban ko Haji cewa ni na saka ka sake ta ban yafe maka ba." Haka ya fito yana haɗa hanya, ko kula su Amina da kiransa bai yi ba. Yanayin da Shahid ya gan shi a ciki ne ya sa shi ya sallami sauran abokanansu ya ɗauke shi suka tafi. Kuma duk tambayar da ya masa amma ya ƙi ya bashi amsa. Sai gashi abin da Habiban ta aikata ya yi sanadin mutuwar ɗanta, kuma sai ta ɗaura laifin akan Ami da ‘yarta. Allah ka raba mu da san zuci. Wannan shine abin da ke tsakanina da Habiba. Ami ta ƙarasa faɗa kuka na kubce mata da tuno abubuwan da suka faru da ita. Kuka sosai Hanan ta yi lokacin ta gama sauraron Aminta. Ta ce, "Lallai kin fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwa, Ammi. Kuma insha Allahu Allah zai miki sakamako mai kyau. Amma Ammi, a duka labarin da kika ba ni ban ga laifinki a ciki ba. Da zai sa Momi ta kasa yafe miki har ni ma ya shafe ni. San zuciya ne da in karɓa gaskiya, Hanan. Kuma insha Allahu Allah ba zai taɓa bata ikon cutar da ke ba. Wai a ce mutuwar ɗanta ma bai sa ta sadu da ba, to sai yaushe? Sai dai mu ce Allah ya sa ta gane gaskiya." Amin ya Allah. Hanan ta faɗa suka ci gaba da hirarsu don ɗebewa junansu kewa. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni.